In ka ji an yaba maulo, halama ba biɗo goge ba. In ka ji an yaba damben mutuwa ana yi mai kuri, wallahi ba biɗo shago ba. Mai bugu kama da azazza da abduga da kulu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمكم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahadi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sori. Wannan bi iznillah ita ce fitowa ta 32. Kuma ala kulli halin, niyya da manufa shine a haska mutanen jihar Katsina, a faɗaɗa masu tunaninsu, a ba su labarai masu sahihanci ta yadda ake gudanar da mulkinsu da yadda ake sarrafa dukiyarsu a ƙarƙashin gwamnatin da ta zo da ikirarin cewa daga cikin manya-manyan ayyukanta shine za ta yi yaƙi da cin hanci da rashawa, kuma ta ce gwamnati ce mai faifai wadda take akan faifai kowa ya gani, sannan za ta yi mulki bisa ga adalci da amana da tausayi da rangwame da afuwa da kuma karamci. A cikin wannan fitowa, insha Allahu, idan masu bibiyan mu za su iya tunawa, a cikin fitowa ta 24 na ba ku labarin yadda aka cire kuɗi zunzurutu miliyan 93 a cikin watan 5 na shekara ta 2019, wato wata 15 da wuce. Me aka ce za a yi da kuɗin nan? An cire su ne daga cikin ƙananan hukumomi 34, aka zuba kuɗin nan a asusun ajiya na ma'aikatar ƙananan hukumomi da masarautu, miliyan 93. A jikin bauta sai aka ce kuɗin nan an cire su ne ta yadda za a sai ma 'yan banga da 'yan sintiri da 'yan sa kai kayan aiki da uniform da kuma allowance za a riƙa basu. Abin mamaki, wata 15 ba a sai kayan nan ba, kuma an cire kuɗin nan da ƙananan hukumomi, kuma an cire kuɗin nan daga ma'aikatar a ƙananan hukumomi. Radda aka cire su wani shekari, aka cire su daga cikin asusun nan, ba a ba da kwangilan nan ba. Sai dai na samu labarin ran Juma'a an je an tattara takardun kwangila, an sa kwanan watan da aka cire wa'annan kuɗin. Amma labarin yau shine ina maku albishir, tun daga ranar Alhamis da ta wuce, Juma'a, Asabar zuwa yau Lahadi, kowace ƙaramar hukuma an kai kayan 'yan sintiri, kuma ga kayan da aka kai. Kowace ƙaramar hukuma an kai mata uniform, riga da wando na mutum 100, an kai mata tocilan na mutum 100, an kai mata kulki na mutum 100, an kai mata usur na mutum 100, an kai mata rigar ruwa na mutum 100, an kai mata bangomare hula ta mutum 100, kuma an kai takalman roba na mutum 100. Kowace ƙaramar hukuma ta anshi nata tsakanin Alhamis, Juma'a, Asabar da Lahadi. An gama rabawa. Kowace ƙaramar hukuma nata na nan ƙaramar hukuma aje. Za a raba su gobe Litinin insha Allah gaba ɗaya. Za a tara 'yan sintiri da ƙungiyar sa kai da 'yan banga a basu wannan. Abin da ya rage, mun ƙididdige kayan nan gaba ɗayansu ba su kai miliyan 23 ba gaba ɗaya wannan kayan da aka saya. Kuma kuna iya ƙididdigan nan, kuna iya gano nawa ake sai da kayayyakin nan. Sauran kuɗin kuɗi ne da ya kamata an fitar za a ba 'yan sintiri da 'yan banga da 'yan sa kai kowane wata albashi. Saboda yanzu albashinsu na wata 15 ne ya rage a basu. Cikin wa'annan kuɗi miliyan 63, 'yan banga, 'yan sintiri, 'yan sa kai na jihar Katsina, kuɗin da suka rage, kuɗin kaya gaba ɗaya miliyan 23 ne. Saboda ka kuɗin da suka rage miliyan 70, Kuɗin albashinku ne da ba a baku ba wata 15. Kada ku bari wani ƙazami, wani macuci, wani mayaudari ya zo ya haɗa ku da uniform, ya haɗa ku da sanda da usu da rigar ruwa. Ku yi ta yawo, sauro na cizon ku, kuna ɗaukar mura ba magani asibitocinku, sannan ya riƙe maku kuɗi, ya buɗe maku ido. An wuce zamanin buɗe ido yanzu. Duk an same ku da haƙoran guda 32, an same ku da idanuwanku. Ku ke kare dukiyar mutane da mutuncinsu. Wasu suna bacci, ku idan ku biyu. Kuɗaɗenku suna nan a hannun ma'aikatar ƙananan hukumomi, a hannun kwamishina gwajo-gwajo, ya ba ku kuɗinku ko kuma ku ajiye mashi uniform ɗinsa. Duk wanda aka ba uniform gobe, ku ce a baka albashinka na wata 15 da wuce. Kowannen ku an yanka mashi albashi. Kowannen ku albashin shi 20,000 a wata kowane. Sannan akwai allowance ɗinku 5,000 a wata, kowane 25,000. Saboda kai ɗan banga, kai ɗan sintiri, kai ɗan sa kai, ka ce a baka 25,000 sau 15, sannan a baka uniform. Idan ba a baka ba, ina baka shawara ka aje wannan uniform, ka ce da uniform ɗin da kuɗin kun ban masu, kunya Allah ya isa. Wannan shine irin zaluncin da ake a jihar Katsina tsawon lokaci. Kuma wallahi, wanda bai ji kunya cutar ka ba, baka da kunya gaya masa magana. Wanda bai ji kunya cin amanar ka ba, kada ka ji kunyarsa, kada ka girmama su, kada ka ɗaukaka shi, kada ka ɗauke shi wani abu, baya bakin komi, macuci, mayaudari, maƙaryaci. Ka ɗora shi akan sikeli, za ka ga baya nauyi, nauyin shi zero ne. Jama'a, wallahi tallahi, shugabanci ba fir'aunanci ba ne ba. Wanda ya zo yana shugabanci, wajibi ne ya saurari mutane. In ya cuce su ko ya yaudare su ko ya masu ƙarya, wajibi ne ku mutane ku kalli idanuwansu, cikin idanuwansu: wane, e, ka cuce mu, ka zalunce mu, ka yaudare mu, ba mu hakkinmu. In ba ba ku hakkinku ba, ba ku ba yi masa ladabi ko biyayya ko girmama masa, babu. Shi yasa aka rena mutane yanzu, saboda suna ganin sun tara dukiya, suna da barazana, suna da 'yan sanda, suna da 'yan banga waɗanda suke aikawa a ci mutuncin mutane, suna da bandits. Saboda ka sun tsorata mutane, sun firgita mutane, sun talauta mutane, bakin kowa ya yi shiru, ba don tsoro ba, sai dai gudun cin mutunci da wulakanci, saboda ga talauci, ga cin mutunci, ga wulakanci, da wani mutum zai je? Mutanen jihar Katsina, ku farka, ku faɗaka, ku hankalta, idanuwanku su buɗe, bakunanku su buɗe, ku daina yin shiru, ku daina kawaici. Ba a yi ma azzalimai kawaici. Shi azzalimi in kai shiru sai ya tsammanin ya ci nasara akan ka, ya baka tsoro. Babu tsoro, ba kawaici, ba ja da baya. Wallahi tallahi, ku farka, ku bi ba'asin yadda ake wadaƙa da dukiyarku, yadda ake sata dukiyarku, yadda ake tara dukiyarku, saboda 'ya'yan masu sata da jikokinsu su ci gaba da mulkarku. Ku ne masa bauta, kun zama bayi, ku yi bauta ƙarƙashin iyayensu, ku yi bauta ƙarƙashin 'ya'yansu, ku yi bauta ƙarƙashin jikokinsu. Wa iyazu billah. Wa raddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina qital wa kana Allahu qawiyyan azizan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wala hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
In ka ji an yaba maulo, halama ba biɗo goge ba. In ka ji an yaba damben mutuwa ana yi mai kuri, wallahi ba biɗo shago ba. Mai bugu kama da azazza da abduga da bulu.